Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 26. Tare suka shirya suka wuce asibitin domin ganin likitan idon nasu da ya ba su appointment yau. Hannunsu sarƙe da juna suka shiga asibitin. Da fara'a ya karɓe su, babban mutum ne don akalla zai girma su Daddy. Ta sai suka aka fara yi, daga ƙarshe ɗora ta akan strong magunguna da za su taimaka wa idon wajen ƙara ƙarfin ganin. Kwana 3 dai tana shan magunguna suka koma aka yi mata aikin idon. Cikin nasara aka yi aikin aka gama. Cikin hukuncin Allah sai ga idon ya dawo ras. Tana ganin komai tarba kamar da take amfani da glass ba. Farin cikin da suka yi mara misaltuwa ne, haka suka yi ta kira mutane suna sanar musu cike da farin ciki. Suka yi yawon wajejen shaƙatawa kafin su tattaro su dawo. Yana zaune bayan ya je gun Alhaji Marwan, ya ji daɗin yadda ya karɓe shi sosai, ya kuma yi masa godiya bisa alkhairan da ya wa Aminatu, sannan ya masa tayin aiki a kamfaninsa da ke Kano. Ya ji daɗi sosai kuma ya amsa tayin babu wani dogon tunani, don aiki a kamfaninsa aiki ne mai kyau da tsoka. Gashi kuma permanent and pensionable ne. Jiya yana buƙatar ya je ya yi shopping saboda gobe yake sa ran shiga Kano domin ya sanar wa Hajiya labarin. Tashi ya sauya shiga shi zuwa ƙananan kaya, ya fito kai tsaye supermarket ɗin da ya saba sayayya ya shiga. Ya wuce direct ɗin da ya san zai samu abubuwan da yake buƙata. A daidai lokacin wata haɗaɗɗiyar babe ta turo kayan da ta siya, tana ta mita ɓata musu lokacin da wanda suke tare ta yi. Jita ta yi karo da mutum, ta ɗago a zatanta Amira ce. Bude idon sai sosai a kanta. Chubby cute little girl da ita. She looks so young and naive. "Sorry," ya ce mata a gajarce, ya raba ta gefen ta ya wuce. Da kallo ta bishi, zubin sa irin na first class guys ɗin nan, masu nutsuwa da kamala. A take ta ji ta kamu, kamuwa mai ƙarfi, ya yi mata 100% ba ƙarya. Tana tsaye har Amira ta ƙaraso ɗauke da wani lotion da ta tsaya nema. "Shishi na samo shi fa, sorry na san kin gama shaƙa." Ta kama kunnen tana dariya alamun ban haƙuri. "Karki damu, jiran yayi amfani, mu je." Ta tura basket ɗin tana yin gaba. Cikin mamakin ta tafi bayanta, ganin saurin canji a wajen Rahina ta sheshe. Kada kai kawai ta yi, ta san kuma menene za ta sanar mata. A wajen biyan kuɗi suka sake haɗuwa, sata kallon juna suka yi ta yi har suka gama. Tare suka fito shiga motarsa, su ma suka shiga tasu. Bin sai dinga yi a hankali har suka isa gida. Sai da ya ga shigar sannan ya fito ya karasa wajen mai gadi ya tambaye shi akan ta. Bai ɓoye mishi komai bai sanar masa komai, kai tsaye nemi izinin ganin mahaifinta. Lokacin yana gadin ɗinsa yana hutawa, mai gadi ya sanar da shi, ya ce ya shigo da shi. Bayan sun gaisa ya faɗa mishi abin da yake tafe da shi tare da neman izinin magana da yashi. Hakan ya yi wa mahaifin nata daɗi ƙwarai don ba a taɓa masa haka ba. Yawanci sai sun gama daidaitawa da yaran sannan iyaye suke samun labari. Hakan da Anas ɗin yayi shine koyarwar addinin Musulunci. Idan ka ga yarinya kana so ka fara neman izinin iyayenta. Tambayoyi musu masu yawa ya kuma fuskanci abubuwa game da Anas ɗin. Yaron ya yi masa sosai, zai kuma so ya haɗa shi da Rahinatu. Dama ita kaɗai ta rage duk ya aurar da yayyanta. Waya ya ɗaga ya kira ta ya ce ta zo gadin ta same shi. Hijab ta ɗoro a saman kayanta ta fito. Gaban ta je yana faɗuwa tunda ta doshi wajen, kamar da ƙwai ya fashewa haka ta ƙarasa, tana ganin shi gaban ta ya faɗi. Ta yi saurin durƙusawa a wajen cikin rawar baki ta ce, "Gani baba." "Yau auta, ga baƙonki nan, ki bi shi wajen zaman can sai ku yi magana ko?" A kunyace ta amsa, hakan ya ƙara dilmiyar da Anas cikin kogin santa. Shi ɗin ma kunya ya ji, ya tashi da kire bayan ta. Kanshi tsaye gabatar mata da kansa da abin da ya kawo shi. Sosai ta jinjina ƙarfin halinsa, sai dai hakan ya ƙara burge ta. Nauyinsa ya hana ta cewa komai, sai kawai ya karɓi lambar ta yi mata sallama ya tafi. Sanda Hajiya ta samu labari har da taka rawar farin ciki, ga aiki mai kyau ga mata, amfanin alkhairi kenan, baya faɗuwa ƙasa banza. Bayan shekara 1.5, cikin hukuncin Allah buwaye gagar misali, abubuwa da yawa sun faru, rayuwa ta canza, kuma ya ci gaba da wakana da wanzuwa kamar yadda yake. Sauye-sauyen da aka samu ba su sa karaya ko kosawa ba, zaman lafiya kowane ɓangare suke cikin so da ƙaunar juna. Da yadda mummy komai ya wuce, ba za ka taɓa tunanin akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninsu ba. Yadda take mutunta da ada har ya so ya fi haka. Bangaren masu laifi kuwa, kowa ya girba abin da ya shuka. A zaman gidan yarin ne Adam ya faɗa da wani ƙasar gumin ɗan fashi, cikin dare ko ya biyo shi ya lima mishi wuƙa a ciki, inda ya kashe shi har lahira. Ya kuma haƙa rami ya binne shi a wajen, sai da aka tsananta bincike sannan aka gano. Duk da labarin bai wa kowa daɗi ba, amma sun tabbata hakan shine abin da Allah ya tsara. Shi yasa a rayuwa komai ka yi mai kyau, kuma kar ka biyo ruɗin duniya da zuciya domin za su kai ka su baro ka. Ko babu tsufa akwai mutuwa. Bangaren Inno ta yi nadama sosai inda Aminatu da Kamal suka tsaya mata sosai, suka canza mata komai na gida da rayuwarta. Sannan Aminatu ta bata jari mai tsoka ta cigaba da juyawa. Kasancewar ta mace mai zafin nema, nan da nan ta ƙara bunƙasa ta cigaba da juya kuɗinta tana cire riba. Duk yadda Kamal ya so share ta ya kasa, dole ya saki jiki ya je shiga duk wani al'amuranta. Dolensa ce, shi yasa ma da auren Karima ya tashi shine akan komai. Yayi uwa ya uba, ta tare a sabon gidan mijinta mai kirki da ya kana. Ba laifi yayi karatunsa na boko da na Arabi. Matarsa ɗaya suna zaune lafiya da Karima tun da dama can ba ta da matsala. Jarin ita ma Aminatun ta bata take yan kulle-kullen ta a tsakar gida tana siyarwa. Da bikin ya Anas ya tashi da amaryarsa Rahi da suka daɗe da daidaita junansu. Har gida ya kawo Aminatu ita ta wuni. Da ya dawo ɗaukar ta sai ya kira hajjiyarsa ya aika da wayar saka magana da Aminatu. A nan suka yi exchanging numbers da Rahinatun da alƙawarin za ta zo koyon haɗaɗɗun dishes don ita ma ɗin ƙwararriyar chef ce. Cikin shiga dogon riga baƙa mai adon peach ta sako, babu kowa a ƙasan ko ina tsaf an gyara shi.
Kicin ta nufa kai tsaye ta tarar da Baba Altina na aiki. A jikin babban freezer da ke ajiye a gefe guda da kicin din, ta tsaya tana ɗora jakarta a sama gami da files ɗin da za ta buƙata. "An fito, ina kwana?" Baba Altina ta ce tana goge hannunta da madaidaicin tawul. "Barka da safiya, Baba. Kin ga na so makara, akwai cases da yawa da ya kamata na yi clearing yau. Gashi mai gayya mai aiki ya ce yana hanya yau, amma zan yi ƙoƙarin ganin na dawo da wuri." A kice yau wajen Hajiya zan gudu, mai gida zai dawo. Dariya ta saka. Bayan ta gama jira abin da za ta buƙata akan ɗan ƙaramin tray, ta ɗauka ta wuce falo. A gaggauce ta karya ta yi mata sallama da fito. A baya ta watsa kayan hannunta, ta faɗa mota ta ƙira kamar ja, mai gadi ya wangale mata gate. Sai da ta daidaita a titi sannan ta ɗaga wayar da take ta faman reto ta sa a hands free. "Maman Iman, hala kin fita?" "Wallahi Anti Rahi, kin ga amma da wuri zan dawo. Snacks ɗin ya zama ready ne?" "Eh, ya zama. Na mai oga magana ko zai biya ya aje. Kin san shi sai ya ce wai ba hanya zai bi ba." Ya Anas ho, shikenan ki aje, an jima Kamal ko Jafar wani zai zo ya karɓa. Nagode. Za ta aje waya kira ya kuma shigowa. Dagawa ta tana shan kwanan office ɗin nata. "Sis, kin fita ko?" "Na fita, Amal, anything?" "Ok, zan zo gida ni da Iman, akwai magana da nake so ne miki ne." "Shikenan, sai na dawo." Ta ajiye tana kashe motar. Da sauri masinjan ta iso wajen yana buɗe bayan motar. "Sannu da zuwa, Hajiya. Sani ila, ina fatan an yi duk abin da ya dace ko?" "An yi duka. Wasu mutane biyu ma da yarinya karama tun da suna zaune sun ce wai wajen ki suka zo." "Ok," ta ce ta yi hanyar office ɗin. Suna zaune riƙe da yarinya suna hango da suka tashi. Da fara'a ta tarbe su, ta buɗe office ɗin suka shiga ciki. Ajiye komai ta yi a mahallin sa kafin ta zauna ta ji me ya kawo su. Duk da dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Maganar da ɗaya ce kullum, fyaɗe wa ƙananan yara. Zare glass ɗin idon ta goge saman goshinta tana duban yarinyar da dududu bata wuce shekaru 7 ba. She was raped by her own family member. Kamar uncle ma yake a wajenta. Rubuce-rubuce ta yi sannan ta kira Dr. Maisa ta tura su domin ta duba ta sosai da kuma ba ta report na damage ɗin da aka mata before they proceeding further. Shekara guda kenan da kafa ƙungiyar tata mai suna Fa'am Initiative, helping the needy and fighting against rape, violence and other material issues. Alhamdulillah, babu abin da za ta ce sai godiya Allah, sosai ƙungiyar ta samu karɓuwa a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Haka kuma idan ba ku manta ba shine burin Aminatu, don haka komai na tafiya cikin tsari. Duk wanda ya kawo kukansa wajen suna ƙoƙarin share masa hawaye. Da kanta take tsayawa mata da yara a kotu, ta kwato musu haƙƙinsu ba tare da ko sisinsu ba. Wajen azahar ta samu barin ofis ɗin, ta riga ta yi wa Kamal text message na abin da take buƙata na taron babban bakon nata. Sai da ta fara watsa ruwa domin ana rana, sannan ta sako ƙasan lokacin Amal ta zo. Abinci ta ce suna ɗan taɓa hira akan wanda zai aure Amal ɗin Turad. Kicin suka wuce saboda lokaci na ja. Anan suka ci gaba da maganar, wanda Amal ɗin ke cewa ta yi ya Faruk magana akai. Dan ba ta so damar ta sake ƙwace mata. So take ita ma ta yi aure, ga sha an saka bikin Kamal da Jafar. Shi yasa take so ita ma haɗa da ita dan ta so mu gajiya da zaman. Cikin ƙwarewa Aminatu ta shiga sarrafa haɗaɗɗiyar jollof rice mai veggies. Gefe guda kuma tana gasa kaza a gudanta. Sai haɗin coleslaw da ya ji kayan haɗi sosai. Kunun aya mai da lafiya ta haɗa masa bayan ta rage aikin ta saka a freezer. Duk da aikin yayi sauri saboda taimakon Babu Altina da Amal, amma ba su samu gama ba sai la'asar lis. Sama ta haye da ya zama out of boundary. Daga ita sai cibi ɗin take rayuwa a ciki. Komai yana ƙasa saboda haka babu wanda yake hawan mata domin fadar ta wuce ajin kowa. Kayan da za ta saka ta ciro a wardrobe, ta kunna haɗaɗɗen turaren kayan da ta yi oda a wajen Yarwa. Ta saka a ƙasan kabasa ta shiga turara su, hatta undies da shigun nighties ɗin da za ta saka sai da komai ya ɗau kamshi. Ajiye su ta saman bed ta wuce toilet domin gyara kanta. Sai da ta fara rage pubic hair, sannan ta wanke kanta da haɗaɗɗun mayukan wanke kai masu masifar kamshi. Sannan ta yi wanka, ta ɓata kusan mintuna 40 kafin ta jona hand dryer ta hau busar da kan nata. Tana gama ta yi oil nasa da mayuka masu daɗin ƙamshi, sannan ta raba shi biyu ta yi packing kowanne da ribbon daban. A tsanake ta shirya kanta cikin wata uban gown pink, daga wajen ƙirjin an yi tattara da wani silk ɗin zare, haka ya fidda shape ɗin wajen. Sosai ta yi kyau kamar 'yar tsana. Packing ɗin ya ƙara taimakawa ta fito kamar baby doll. Hijabi babba ta ɗora a saman shigar tata ta sako. Ta tarar da Jafar, Kamal, Amal da Iman suna kwasar gara a saman dining. "Sai anti," Jafar ya ce yana dariya. "An zo za a cinye mijina abinci ko? To wallahi gwara a matso da bikin nan naku kowa ya kama gabansa." "Habawa, madan aiko mun yi aure muna manne da gidan ya faru. Wannan da bige haka?" Kamal ya ce yana kurɓa kunun aya da ya sanyi sosai. "Allah dai ya aurar da mu nan kusa kawai, Alaji." Suka saka dariya baki ɗaya. Tattarewa masu ɗin da ta zuba wa ya Faruk nasu ta yi ta kai sama. Sannan ta dawo lokacin sun gama. Sallama suka yi mata suka tafi Iman ɗin da ta zama ta mumi. Dan sam ta ƙi ba su ita har sun haƙura. Sallama magariba ta yi, ta zaki gyara fuskarta ta feshe jikinta da wasu turaruka ta sako ta zauna jiran zuwansa. Ganin shirin yayi yawa yasa ta kunna TV tana kallon shirin Daɗin Kowa na Arewa 24. Sosai ta shagala da kallon har ta ji buɗe gate ɗin ba sai tsayuwar mota. Kafin ta isa ƙofa har ya turo ƙofar ya shigo. Da sauri ta isa gare shi, ya buɗe mata dukkan hannunsa ta faɗa ciki. Rumfa ya mata ruf yana sake kankame ta. "Welcome home, Tubi. I miss you, Hayati." "Miss you more," tace tana zare kanta. Peck ta yi masa a kumatu ta ji hannunsa suka haye sama. A gefe ta zaunar da shi, ta zare masa takalmin da safa ta ajiye su a wajen da ya dace. Sannan ta dawo ta zauna a gefensa tana masa murmushi mai tsada. Miƙa yana komawa baya kafin ya ce, "Na gaji sosai wallahi." "Sannu, ai dole. Mu raka sha ruwa sai kai wanka zaka ji daɗin jikinka." Miƙewa ta kawo masa ruwa da kunun aya, ta zuba masa ya sha sosai yana lumshe ido.
Ganin ya kusa shanyewa ne ya sa ta matsar gefe, ta rage masa kayan jikinsa suka yi bathroom. Ita ta taimaka masa yi wankan, sannan ta fito ta bashi ya karasa. Bayan ya fito ya shirya cikin kaya marasa nauyi, alamun garin akwai hadari, shi yasa zafi yayi yawa. Sallah ya fara yi, sannan ya hau kan footmat ta shiga serving ɗin shi. Yana ce suna shirya gwanin sha'awa, duk yawanci akan hira inda ya je ne da kuma harkar NGO ɗinta. Yana gama wata tattare komai, Hijaz suka yi isha don har an yi da a masallaci lokacin an fara yayyafi kaɗan kaɗan. A saman cinye shi ta kwanta, ya zura hannayen cikin gashin kanta da ke fitar da wani andurin kamshi, ya shiga ya matsa shi a hankali cikin salo. Hira suke gwanin sha'awa hannun su da juna. A lokacin ta kawo masa magana Amal, ya ce zai yi magana da Daddy. Ta ji daɗi sosai, ta yi addu'a Allah ya bada sa'a. Ami ya ce ya yi kissing ɗinta a forehead kafin ya tada ta zuwa babban fadar tashi da ta sha gyara da sabon lallausan zanin gado wanda ya dace da yanayin da masoya za su kasance a ciki. Da light and romantic kiss ya fara, a hankali zukatan masoyan biyu suka ci gaba da muradin kasancewa da juna. A hankali cikin deep husky romantic voice ɗin sai ya kama kunnen ta ya raɗa mata. "Ina son yanayin damina, yakan haifar da wani yanayi mai wuyar fassarawa. It's all started bayan na fito daga gida. Fito da ta zama min abin alfahari. Kaddara ce ta fito da ni, kaddara mai ƙarfi da ba za a iya ƙetare mata ba. Abu na biyu, haɗuwar gangan jikin waje guda sanda ruwa ya ƙarfi a lokacin komai yawa kana. Har Allah ya bamu rabon haihuwa a sanadiyar haka. Ina ji a raina hakan zai kasance a daren yau. Ina so na ga wani bebin wanda zai amsa sunan Faruk da Aminatu. Ina son ki har ban san iya yawansa ba. I love you with all I am. I love you beyond everything, ya Faruk. Ka so ni a lokacin da bani da abin da za a so ni. Ka inganta min rayuwa, ka nuna wa duniya ni ma zan iya. I love you, chubby na. Shh, say no more. Za mu yi rayuwa mai inganci, tare za mu yi kuka mu yi dariya tare. I'm your best friend, ke ma haka. We shared our sorrows and everything. For you are my eternal peace of mind, my everything. Both of our hearts will bond forever. Together we will see tomorrow. Insha Allah, my Dare ya sa yana ƙoƙarin haɗe bakin su waje guda. Yace sun zan fara exercise gaskiya. I want to be slim again. Ta ƙarfi da yaji an samun cubi. No, haka nake son ka. Shikenan, Allah ya ba mu tare, Mrs. Faruk Kabir Shagari. Soon to be Captain Kabir Shagari. Ranka mishi tai sosai cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin," na amsa ina murmushi. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ɗaurin Goro. Da fatan duk ɗaurin da marubuciya ta yi a cikin wannan labari daga ƙarshe ya warware, kuma kowa ya fahimci kowace sadara ta cikin labarin. Tabbas labarin ya ci sunansa Ɗaurin Goro domin ku a ɗaɗɗaure yake. Amma kuma cikin hikima marubuciyar ta warware komai. Ina mai baku haƙuri bisa ga jinkirin da aka samu a cikin labarin a ƙarshe ƙarshen sa. Wanda zaman lissafa muku irin cakwaki da nake ciki a 'yan kwanakin nan ma kawai abu ne da zai ɗauki lokaci. Don haka ina mai ƙara baku haƙurin dukkan inconveniences ɗin da aka samu a cikin wannan labari. Da fatan kuma insha Allah labarin da za mu shiga na gaba za a sami irin wayannan matsalolin ba. Dole nake sanar da ku cewa da yadda Allah matsala ba za ta hana aiki ba. Domin rayuwa tafiya take kuma kullum da irin ƙalubalen da take zuwa. Da fatan Allah ya ba mu ikon cin kowace jarabawa cikin sauƙi. Don haka ba da daɗewa ba da yadda Allah zan zo muku da wani labarin, sai dai muna fatan a samu sauƙin irin wannan jinkiri da ake samu. Ina matuƙar godiya bisa ga haƙuri da kuke da ni da kuma addu'o'i da fatan alkhairi. Ba zan gaji da gode muku ba, domin ina ƙara faɗa har kullum ku ne ni, domin duk gidan da babu mutane sunansa kango. Ku ne tsakar gida. Allah kuma ya ƙara faɗaɗawa da haɓaka 'yan tsakar gida. Zan kuma yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga marubuciyar wannan labari, wato Hafsat Rano, wacce ta ba mu damar karanta wannan labari nata a cikin wannan gida. Da fatan Allah ya ƙara basira kuma ya raye iyali. Ba da jimawa ba da yadda Allah zan sake zo muku da wani ƙayataccen labarin da zai ƙara ɗaukar hankalinku. Na gode, na kwaro kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.